Allah tabbatar da haka, mon général. Allah tabbatar da haka, shine muke fata arzikinmu mu ci shi. A kwanakin nan wani babban jirgin sama na ƙasar Rasha mai kwase da kaya ya zo a jamhuriyar Nijar. Ya kawo watan sandukai-sandukai da dama na kayan yaƙi. Kayan yaƙi wanda sojoji za su yi amfani da su, saboda jama'a mu lura mu gane. Muna cikin hulɗa a yau da ƙasa wadda tana shirye ta ba mu kaya. Wannan ƙasar ita ce Rasha. An yi bikin a babban filin jirgin sama na musamman sojoji. Billahi lazi sandukai aka yi ta sabkowa. Wannan sandukan mu dai ba mu san abin da ke cikinsu ba. Sandukai ne ga sunan iri-iri. Abin da ke ciki Allahu alam. Wannan shi ne ake ce ma ƙamna. Ko rayuwarka ta yau da ɗan uwanka, rayuwar duniya ta yau da gobe, ka yi hulɗa da wanda za ka ci amfani da shi ya ci amfani da kai. Ba wanda zai makirce ka bai cuce ka. Wannan mutanen duk da zagin da ake musu suna kama mana. Suna kama mana kuma suna saida, suna ba mu makamai wanda da kuɗinmu a da ba ma iya samu. Ƙarewa da ƙaro. Mataimakin firaminista na ƙasar Rasha a shekaran jiya, ko zan ce a jiya ma, ya sadu da shugaba Tchiani. Ya sha tattauna da shi. Ya ce muna tare da ku AES, za mu ci gaba da kawo goyon baya da dafa muku bisa kan irin ƙoƙarin da kuke nan kuna yi. Karewa da karo. Tawagar ta sadu da Prime Minister a fadar shi inda aka tattauna a gani fannoni daban-daban wanda ita wannan ƙasa ta iya kawo goyon bayanta zuwa ga jamhuriyar Nijar. Ba ma son kyauta. Ba masu abin da za ku yi ku zo mu yi yarjejeniya. Ku samu mu samu, amma walakanci irin wanda Faransa ta mana. A zo a kwasa a ƙyale mu, a bar mu cikin duhu, a bar mu cikin talauci, a bar mu da ƙeya. Wannan ya ƙare. To su waɗannan ba sa nuna haka. Ba sa sun zo ne su kama mana. Su samu riba su haka ne. Haka ne ai ko kasuwanci kake jama'a, in ka je ka siyo kana neman riba ko ka je ka yi abu baka samu riba baka samu komi ba. Sun zo kawai dai ba sa samun komi. Komin arzikin su dai sun zo su taimake mu amma su ba su samu komi ba. Haba jama'a, wannan bai yi ba ma, bai kamata ne ba ma. Haka ne. Wannan ya tabbata. Shafi na uku. A cikin kokowar nan da ake da jan hankalin ga da muke muna ci gaba da yi a bisa kan wannan wurare daban-daban, kafofi daban-daban, da ƙoƙarin da shi wannan bawan Allah yake shugaban ƙasa da mataimakansa da gwamnati da sarakan gargajiya da dukkan wanda yake faɗi a shi, da ganin kuma irin rawar da wannan bayan Allah suke nan suna yi, ba rawa ba ce ta makirci, ta rashin kunya, ta cuta, babu ita. 'Yan Nijar waɗanda suka yi fushi suka ɗauki makamai suna nan ɗaya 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 suna ashe makamai. Saboda idan kuna tuni jama'a mu lura mu gane, ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba. Na bambanta muku ta'addanci da tawaye. Na gaya muku shi ɗan tawaye fa mutum ne wanda ya fushi. Ya yi fushi ne ya ɗauki makami, ba wani abu ya iya yi ba, duk da makamin nasa ƙarshen halawa ƙasa ga hannun yaro. Baya komi. A shawo hankalin shi a ciwo kansa. Shi ne ɗan tawaye. Shi ɗan ta'adda shi ne ba a tattauna da shi. Ɗan ta'adda bai san Allah ba, bai san annabi ba. Kafiri ma ya fi shi. Saboda shi yakan kashe yaro, ya kashe mace da ciki. Shi ne ɗan ta'adda. Ya zo ya kashe gari guda ya ƙona wuta. Ɗan ta'adda kenan. Ɗan tawaye baya haka. Kaɗan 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 suka ashe makamai bayan Allah suna ashewa. Kun ga abin da aka yi kwanakin nan a jihar Agadas. Wato, 'yan tawaye guda biyu masu makamai da motoci fiye da 10 wani abu daga ƙasar Libi suka duba, suka lura, suka gane, suka ce wannan mulki na Cani, billahi lazi ba mulki ba ne wanda muka iya ce wani miwa. Muna ganin shi ashe mulki daidai mai son ƙasa, mai tausan jama'a, mai neman cutan ƙasa. Suka ashe makamai.
Wannan kuma da ya zo bayan hulɗa da aka sa da tattauna da magabata da sarakan gargajiya duka aka sa aka yi. Aka jawo hankali, suka komo gida suka yi magana, suka ce ga makamanmu. Mu za mu ci gaba da kawo goyon baya bisa kan wannan mulki. Wannan mulki ba mu san abin da za mu ce bisa kansa ba. Ba mu san irin abin da ba mu ga abin da ya yi wanda ba daidai ba. Ku saurari shugaban waton jihar region kin Agadas, General Bulama.